Duk wanda ya kai 40 ƙasa fa yake yowa, ƙarfin raguwa yake, in ba Annabi Muhammadu ba. Shi kaɗai ne ba haka ba. Amma duk lafiyarka, duk ƙarfinka, duk iya aikin ƙarfinka, in an kai 40 ƙasa ake. Shi sa ake so kafin a kai 40 mutum ya ƙoƙari ya san me zai yi, ya san ina zai shiga, ya ƙoƙari a kwantar da hankali. Kar ka bari 40 ta damuwa ka fara hassada tun kana ɗan yaro, shekara ka 20, 30, kana jin haushin wani, hawan jini ya kama ka. Idan ka tsaya ka bi Allah, ka riƙe salati, ka kama wazifa, kana koyi da Annabi, zuciyarka fes, haka kai shekara 40 ba hawan jini, ba kaza, ba komai, to za ka rayu ba kai ba ciwo. In an kai 40 lafiya ba a ciwo, ka gaya wa kowa. Duk wani ciwo da za ka gani ya bayyana, to dama kafin a kai 40 ɗin nan ya shiga jiki ba a sani ba ne. Idan ko mutum ya tsaya ya bi Allah, ya koyi da Manzon Allah, kar ka zama mai fushi, kar ka zama mai damuwa, mai faɗa, mai jin haushin wani, to daga nan ne duk ciwo yake shiga. Sai shuga ya shiga, damuwa na haifar da shuga, hawan jini sai ya fara shiga. Ka ga manya manyan cututtukan da suke lalata jikin ɗan adam kenan ko? Daga nan kuma sauran cututtuka duka sai su shiga, sai abubuwa. Amma idan ka kai 40 lafiya lau, to ko za a samu wata lalura ta same ka, ariza ce za ta kauce. Saboda haka wannan wahalhalun cututtuka da tsufa babu. Dama shi tsufa lalura ce wacce take ita ba makawa. To idan mutum ya sake ya kai tsufa ya zo ya same shi, kafin ya same shi ya tanaji cututtuka, to sai illar tsufa ta bayyana.